لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imomi da yake mana har kullum, da yake haɗa mu wannan lokaci domin gabatar da wannan tafsiri mai girma da Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fahimtar da mu abin da muke karantawa, sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin bayi da yake ‘yantarwa a wannan wata mai albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka. Idan ban manta ba, jiya mun kare Suratul Alkautsar. Arama ya karanta mana Suratul Kafirun, mun yi bayani a kanta, sai dai kuma lokaci sai ya riga ya yi. Da haka muka ce dama yau za mu fara ta kanta insha Allah. Na fara makaranta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Na'am, jiya mun riga mun yi bayani akan wannan sura. Abinda ba mu faɗa ba shine dai kawai sunayenta. Ana ambatonta Suratul Kafirun, sannan kuma ana ambatonta da Suratul Ibada, sannan ana kiranta Suratul Din, sannan kuma akwai wani suna da ake kiranta Muƙashƙashatu. Wannan suna wayen suna ne, yana da wahala. Wato Muƙashƙashatu, abinda ake nufi ai mubri'atu, mai warkarwa kenan. Wato sura tana warkarwa. A wannan sura mai albarka jiya mun fara bayani a kanta, yau insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin tafsirinta tare da ambaton wato wani hadisi guda ɗaya na sababin saukarta, wanda Ibn Ishaq ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa anna jama'atan min zu'ama'i al-mushrikina, wasu tawaga daga cikin wato manya-manyan mushrikai ko shugabanninsu, atau ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu lah, sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ce masa: halumma falna'budu ilahaka muddatan wa anta ta'budu alihatana muddatan. Suka ce masa: ka zo mu bauta ma Ubangijinka wani lokaci, sannan kuma kai ma ka bauta wa allolinmu, wato wani lokaci da aka tsara, amma dai kwana ɗaya ko biyu ko sati ɗaya ko wata ɗaya, ala ayyi halin dai wato dai a haɗu ya zanto an yi haɗaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da wannan. Ubangiji bayan Bismillahir rahmanir rahim yake cewa: qul ya ayyuhal kafirun. Qul, ka gaya musu, domin duk inda ga qul a cikin Alqur'ani, Allah ne ya ce manzon Allah ce, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai da ta cewa shi daman sai an ce ya ce sannan ya ce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kirkiro abu da kansa ya faɗa, domin kafirai sun neme shi wani lokacin wato ya canza wannan Qur'anin ko ya baddala shi ko ya jinkirta shi, ce a'a, ma yakunu li an ubaddilahu, bai kasance a gare ni ba ni in canza alqur'ani. Abinda yake kaina shine abinda aka mun wahayi, amana ce, kuma shine zan isar, ban kari ban wato ragewa. Saboda Qur'anin Allah ta'ala faɗa, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin alim. Wato ta ko ina Qur'ani ba wata barna da za ta je masa. Idan ƙari aka ya zama barna, idan rage aka yi barna ne. To Allah sai ya kore barnan gaba ɗayanta, ta gaba ko ta baya bai yiwuwa gaba ɗaya. Shi Qur'ani wato sha'ani ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sa ma lokacin da aka ce wasalunaka anir ruh, wasu malamai suka ce ai kafirai suna tambaya game da alqur'ani. Qul ruhu min amri rabbi, sai shi ar-ruh alqur'ani min amri rabbi, daga ubardan Ubangiji na ne, ko al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To kafirai har kullum da masu wato suna so wato addinin su zai zanto wato ana yi da su, tunda sun ga mutane suna ta musulunta. Yanzu kamar lokacin da muka fassara suratul Najm, lokacin da Allah ta'ala saukar da ayoyin afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakar wa lahu al-unsa tilka idan qismatun dhiza. To a nan a wannan lokacin akwai tafsirai da yawa da suke cewa a kan wannan gabar manzon Allah da ya karanta wannan ayoyin, wato har shaidan sai ya zo ya jefa umniya ɗinsa, ya jefa wato wasu kalamai wanda za su faranta wa gumaka rai. A cikin kalaman su ne yake cewa wa'annan gumakan maɗaukaka ne kuma ana ƙaunar cetonsu. Manzon Allah da ya kai ƙarshen surar, wato ƙarshen surar ta akwai sujuda, ƙarshen suratu an-najm akwai sujuda. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai sai sujuda, sai kafirai gaba ɗaya su ba sai suka yi sujuda, banda Abu Lahab da abin nan wannan baban su Khalid Walid, saboda su ma sun tsufa, gwiwoyin suna ciwo, su ne kaɗai ba su yi sujuda ba. Su saboda Annabi ya ambaci, wai sun ji Annabi ya ambaci gumakansu, to shi yasa sai suka ji daɗi, sun ɗauka Annabi ya sassauto. Ashe ba su sani ba, lokacin da Annabi yake magana shaiɗan ne ya jefa musu a kunnuwansu suka ji wannan abu. Annabi kan bai faɗa ba, Annabi bai faɗa ba. To kaga har sun ji daɗi, sun ɗauka Annabi ya yadda wato za su haɗu. To shine Allah ta'ala da ƙarshe da ya saukar da wannan sura, kul ya ayyuhal kafirun, ka gaya wa ya ku kafirai gaba ɗaya, la a'budu ma ta'buduna, ba zan bautawa ma ta'buduna, wannan ababen da kuke bautawa. Ma ɗin nan malaman tafsir suka ce ai bi ma'ana allazi, ai la a'budu allazi ta'buduna, ba zan bautawa wa'annan wanda kuke bauta, domin suna da yawa. Shi Annabi da musulmai suna bauta Allah ƙwara ɗaya, su kuma suna bauta ma alloli da yawa da sunaye kuma da yawa. Kaga a cikin Najm an ambato manya-manya, a fara'aitumul lata wal Uzza wa manata salisata al ukhra, wasu manya-manya ne wa'annan guda uku wanda ake ji da su, wanda su ba wai na mutum ɗaya ba ne kuma ba na gida ɗaya ba ne ba, a'a, wanda su wa'annan manya ne, ɗaya yana Makka, ɗaya yana Ta'if, ɗaya kuma yana wani wurin can daban shi ma dai. To kowanne duk inda suka je a wannan wuraren akwai dai babba ƙato guda ɗaya, sannan kuma akwai ƙanana. To kaga akwai allolin da yawa. To shine wannan ai allazi ta'buduna, wa'annan wanda kuke bauta ma. Domin wannan sura za mu ga kamar wato akwai maimaici a cikinta. Malaman tafsiri suke cewa maimaicin ba wai maimaici ba ne ba. Wasu kuma suka ce an maimaita Saboda ka'idar larabci idan ana maimaitawa, wato ana nuna taukidi ne, ƙarfafa wannan zancen ne, ko kuma wato ya zauna a cikin kwakwalen mutane, kowa ya tabbatar. Yanzu in ka kalli sha'anin juyar da alƙibla, fa walli wajhaka, wallu wujuhakum haythu ma kuntum, wallu wa shatarahu, ga shi nan da yawa, wajen guda biyar aka faɗa. Saboda menene? Wato sha'anin alƙibla lokacin da aka juya ta, wato al'amarin akwai wahala. Har Allah ta'ala ke cewa wa innaha lakabiratun illa ala alladhina hada Allah wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum inna Allah bin nasi lara'ufur rahim. Ita juyar da alƙibla abu ne mai girma, sai dai wanda ba sa ganin wahalarsa, wa'annan wato wanda Allah ta'ala shirya da su, su kaɗai ne ba sa ganin wahalar wato juyar da alƙibla. Amma duk munafukai da Yahuda gaba ɗaya abun yana ba su wahala. To shi yasa sai aka yi ta maimaita shi domin a riƙe, sannan kuma a san Allah ba da wasa yake ba. To idan kaga ana maimaitawa cikin Alƙur'ani, to akwai hikimomi a ciki. To nan za mu ga wato maimacin yana da yawa, amma kuma a nan malamai za su mana bayani. Sannan kuma Allah ta'ala ke ce wala antum abiduna ma a'bud, sannan kuma wala antum, balle ku, abiduna, ku bautawa, ma a'budu, wanda nake bautawa. Anan suka ce ita wannan maɗin ta farko allazi, amma wannan ta biyu masdariya ce, masdar ce, wato wanda nake bautawa, ba wai wa'annan wanda kuke bautawa. Wancan allazi, allazi ne kenan wanda ake bautawa can, ko kuma aka ce ma allazi wannan wani ne daban wanda ba san su ba kenan. Amma wannan na biyu, wala antum abiduna ma a'budu, wato ku balle ku, domin aka ce wala kamar na cikin suratul Fatiha ne, ghairil maghdubi alaihim wala ad-dallina. To nan ma wala antum, balle ku, domin ba ta korewa bace ba, wato zance ne, siyakin zance ne ke kawo ta. Amma ita ta farkon ita ce la ta hani ce, la a'budu ma ta'buduna, abinda kuke bautawa, wannan abinda kuke bauta na gumaka. Wala antum, balle ku, abiduna ma a'budu. Sai Allah ta'ala ke ce wala ana abidun ma abattum, balle kuma ni in zanto mai bauta ma ma abattum, abinda kuke bauta ma ko abinda kuka bautawa, ba zai yiwu ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kun balle ku ku bautawa nan gaba abinda ni nake bautawa. To kaga in ka lura da siyakin akwai bambanci, akwai bambanci. Wato farko la a'budu ma ta'buduna, ni ba zan bauta ma abinda kuke bautawa. Sannan kuma wala antum abiduna ma a'budu, ku ba za ku bauta ba, ba ku bauta wanda nake bautawa. Ka gani? Sannan kuma wala ana abidun, balle ni in zama nan gaba mai bautawa abinda kuke bautawa. Sannan kuma wala antum abiduna, sannan kuma ba ku zanto masu bautawa abinda nake bautawa a baya ma. An gane? Sai Allah ta'ala ce lakum dinukum waliya dini. Wannan shine maraba. Lakum dinukum, addininku a gare ku, waliya dini, ni ma addini na yana gare ni. A nan idan muka lura sai aka ce wato lakum dinukum waliya dini, dini waliya din, ba a ce dini ba, saboda wato akwai ya'un amma an shafe ta ita a ƙarshe, amma kuma lokaci ana iya tabbatar da ita. Lakum dinukum waliya din, wato addininku Na bautar gumaka yana wurinku, sannan ni ma kuma abin da nake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da ni. Wannan sura, wannan shine fassarar ta a taƙaice, wanda sura ce da ta zo aka saukar da ita domin raba gardama, domin wato kawar da duk wani abin da kafurai suke tunani ko da zai yiwu, sannan kuma abin da suke nema. Waddu law tudhinu fayudhinu. To wannan ma sai aka kore shi. Suna so, suna buri, law tudhinu, kai manzon Allah da zaka sassauta addinin nan naka, fayudhinu, su ma sai su sassauta nasu, sai ku zuwa tsakiya sai ku tsaya. Kamar yadda jiya an yi bayani, har wani kawo yake cewa interfaith kenan, ka ce ƙwarai kuwa, daga can aka fara shi kenan. Wannan sura ita ta rusa wannan abin da ake kiran shi interfaith, ta rusa shi tuntuni, ya zama khabaru kana tuntuni, ba a magana shi kuma, ba shi ba tasowa har abada, in dai a wurin muminai ne. Babu ranar da za a zo a samu musulmi nagartacce mumini a ce wai ya zo ya bauta wani Allah ya yadda, babu shi. Musulmi yanzu kowa ya san waye Allah, sai dai masu son zuciya, masu son zukata su ne suke kawo shubuhohi a cikin addini, musamman ɗariƙu suna yawan kawo shubuhohi a cikin addini. Kaga suna jagula ayyukan Allah da manzo. Akwai ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ke banta da kayansa, sai su kuma su shigar da wani a ciki. Yanzu misali ɗauko ayat take cikin ƙarshen suratul Kahfi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To kaga a nan qul, Allah ce kace musu, innama kadai ne ni Annabi Muhammad kenan, ana ni kam basharun, mutum ne. Sai ma da aka ce bashar, domin cewa bashar babu wata halitta da take amsa sunan bashar sai ɗan adam, mutum, al'insan. Saboda shi ma ya samu sunan ta dalilin wannan fatar tasa, ba irin fatar dabbobi ba. Fatar dabbobi gashi ya lulluɓe ta, ba irin wannan ake nufi. Albashar fata wanda take a fili. To dan adam shi ke da wannan siffa. Ya duba tsuntsaye gaba ɗaya fata su a rufe take, dabbobi masu sufi gaba ɗaya wannan gashi ya rufe fatar su. To amma shi ɗan adam shi yasa ake kiransa bashar. To sai aka ce ya ce shi bashar ne. Wal innama ana basharun. Sannan baya ga wannan sai aka ce mithlukum, misalin ku ku ɗin Larabawan da ke tare da ku kenan ko a kowane ɓangare kuwa, yare ɗaya, launi ɗaya, wuri ɗaya, ɗabi'a guda ɗaya, komai ɗaya, mithlukum. Sai aka ce to inda bambancin mu yake da ku, ni yuha ilayya, ni ana mun wahayi, shine bambanci. To amma sai a ɗauko ayyukan da Allah ta'ala shi kaɗai yake, sai a ce kuma annabi zai yi. Kamar yadda tambayoyi suka gabata, irin su ba ni dan annabi, ba ni dan Allah dan annabi, irin wannan abubuwa dai, yi mun dan Allah dan annabi. Ya kaga duka wa'annan bai kamata a dinga faɗin su ba. Faɗi Allah kawai shikenan ka huta. Wannan sura ta zo ta raba wannan abin tuntuni. Lalle kai kuma ka zo kana maimaita shi kana musulmi, bai dace ba. Da haka ka san Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai a wurin zatinsa, wurin ayyukansa shi kaɗai. Lokacin da ya halitta bai shawarci kowa ba, ba wanda ya taya shi. Lokacin da Allah ta'ala ya halicci wannan ƙasar, halittu suna ina? Babu su. Ya daidaita zuwa mai fara halittar sammai, babu wanda yake a nan. A lokacin ma har masu tambaya suka tambaye shi, yake cewa to a lokacin ya Ubangiji ina al'arshin ka yake? Yace wa kana arshuhu alal ma, ya ce lokacin al'arshi na yana kan ruwa. To kaga a lokacin sai da ya gama komai ba, ya yi tazyin, ya zayyana duniya gaba ɗayanta a cikin kwana 4.
Duk abin da ɗan adam zai zo ya rayu ya buƙace shi, Allah ta'ala sai da ya ajiye masa, amma bai shawarce shi ba. Sai dai Allah ya san abin da zai amfane shi ne. Bai nemi taimakon kowa ba, bai nemi wani kamfani ba, shi kaɗai kayansa. Da ƙarshe ma ya ce wa ma masana min lugub, ko gajiya ba ta same mu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wanda ya wannan ayyukan, yaushe za ka ce wai wani yana kusa da shi? A ina akwai kusanci wanda wannan Allah ta'ala yana ba bayinsa? Akwai ma'iyya na kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ko bai samuwa sai da mai ibada. Ibada ita take jawo wa ka zanto kusa da Allah, sai ya zanto kusancinka da Allah kai na matsayinka na bawa ne, ba wai matsayinka kana taya Allah aiki ko kuma kun yi musharaka na wani aiki da Allah. A'a, kusancinka ka bi umarninsa, ka hannu daga haninsa, ka masa biyayya, to shine sai ya ce kai kana kusa da shi. Ma'iyya kuma wannan ta kudura ce, ba wai jikinka zai je matsa kusa da shi ba, baka isa ba, baka isa ba. Allah ta'ala yana saman sama, saman ma saman al'arshin ma yana saman sa shi. Al'arshin ma yana saman sa. Kuma kwanan baya mun yi magana akan al'arshin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Duk da sammai da tazararsu gaba ɗaya, sannan kuma can ma saman sama ta bakwai ɗin, daga nan al'arshi ya fara. Aka ce Ubangiji ya halicci wani mala'ika mai girman gaske, mai ƙarfin gaske. Aka ce aka cika masa halittarsa da ƙarfinsa kamar yadda ka san a yi kumbo wanda ake harbawa ya tafi daga nan har duniyar wata, har duniyar Mars, har duniyar Jupiter, ina ne wane ne duka ya je saboda ƙarfinsa. To wannan mala'ikan Allah ya ba shi ƙarfi na tashi sama, ya ce ya tashi, ya yi ta tashi da ƙarfinsa da gudun bala'i, sai dai shekara 500 sai ya gaji iyakar ƙarfinsa. Allah ce to ko har yanzu ko gwiwar al'arshi baka kai ba. Aka sake ƙara masa ƙarfi, ya sake irin wannan shekarun, aka ce har yanzu baka kawo gwiwar al'arshi ba. Subhanahu wa ta'ala. To kuma yana saman al'arshi, to ta ina za ka je kusa da shi? Ba zai yiwu ba. Sai dai ma'iyya wannan wanda ya ajiye wa mutane, in ka zanto bawansa nagartacce, to kai kana kusa da shi. Kamar yadda muka faɗa nan, babu inda za ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala face lokacin da kai sujuda. Amma da zaran za ka yi sama, yanzu wani masu zuwa duniyar wata, duniyar ina ne, ba wai sun kusa da Allah ba ne ba, ba abin da suka yi, ba abin da suka yi. Domin sararin samaniyan da kake ganin shi, babu inda za ka je ka ce wai ka kusa zuwa da sama, babu shi. Saboda tafiya ce aka ce sai tafiyar shekara 500 sannan aje. To idan ka yi tafiyar wata 3 ko wata 6 ko kuma wata 1 ko kwana 20 ko makamancin haka, to ina ka je? Ana magana 500, shekara 500, ba wai wata 500 ba, kwana 500, tafiyar shekara 500. A ina ka je yau? Ba inda ka je. Ka wuce wa'annan duniyoyin guda 8 ɗin nan da ake ta abin nan, wanda ɗan adam yake iya zuwa kusa da su banda rana, dukan suna kusa ba. Akwai manyan duniyoyi wanda su karan kansu sai dai su zoomin su kwatanta su faɗa. Akwai su, akwai taurarin da suka fi rana wuta da zafi, wanda ranar kanta idan ta je kusa da wani tauraron ita ma narkewa za ta yi duk da zafinta, kuma duk suna nan a sama manya-manya. Sai dai su zana menene wani galaxy, wani milk, wani hole, duk su zana su gama zanensu. Amma me har yanzu dai ba su ga sama ɗin ba, sama ta ɗayan ba a ganta ba. To Allah subhanahu wa ta'ala shi fa shi kaɗai ne, shi ya sa ma wato bai haifa ba, ya tabbatar ba a haife shi ba, komai ba halicce shi ba, bai da farko bai da ƙarshe, subhanahu wa ta'ala. Amma komai da ka sani yana da farko yana da ƙarshe, amma shi bai da wannan. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, gashi nan a cikin suratul Hadid.
Ka karanta ka gani, siffofinsa ne subhanahu wa ta'ala. Wannan sura sura ce wanda ta wato ta zo ta yi wa kafurai kankat, daga nan kuma ta kulle bakin su, shikenan, lakum dinukum waliya din. Na'am, sai mu shiga sura ta gaba insha Allah. Karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Na'am. Suratul Nasri an ambace ta da Suratul Nasri saboda ambaton haka din a cikin sura, iza jaa nasrullahi wal fath. Wannan sura sura ce madaniya gangariya. Sannan a cikin Alqur'ani wato akwai al'amura guda uku. Akwai sura sukutum na ƙarshen sauka, akwai aya ɗaya-ɗaya ta ƙarshen sauka, akwai ayoyi na hukunci wanda su ne ƙarshen sauka. A nan sura sukutum wanda aka saukar da sura complete, to daga wannan sura ba a sake saukar da sura complete ba, sai dai ayoyi. Ita wannan sura tana ɗaya daga cikin ƙarshen abin da ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ita wannan sura tsakaninta da ayoyin da suke cikin Suratul Ma'ida, al-yawma ya isar lazina kafaru an dinikum fala takshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wa'annan ayoyin guda biyu su ne ƙarshen ayoyin hukunci da suka sauka gaba da Alƙur'ani. In dai aya ce wanda za ta ba da wani hukunci, to wa'annan ayoyin guda biyu su ne ƙarshe. Sannan kuma aya ɗaya ɗaya wanda daga ita kawai shi kenan Jibril bai sake zuwa ba, ita ce ta cikin Suratul Bakara wurin ƙarshe ƙarshen nan: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Daga wannan ayar ba abin da ya sake sauka na Alqur'ani, shikenan har abada an kammala saukar. To shi yasa za ka ga wani lokacin sai a ce ma iza ja ita ce ƙarshe, ko kuma wancan aya ita ce ƙarshe, ko kuma wancan ayoyin guda biyu su ne ƙarshe. A to ga yadda bayani yake: ƙarshen surori idza ja'a, sannan kuma ƙarshen hukunci wa'ancan ayoyin guda biyu, sannan wahayin gaba ɗayansa aya guda ɗaya cikin Suratul Bakara. To sai dai wannan ayar da wa'ancan ayoyin guda biyu na al-yawma isal ladzina kafaru da al-yawma akmaltu lakum dinakum, su da wannan surar dukan sun sauka ne a Hajjatul Wada'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Su wa'ancan wasu malamai suka ce sun sauka a Arfa, su kuma ita kuma wannan sura ta sauka wasu suka ce Amina, wasu suka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro Arfa, wasu kuma suka ce lokacin da aka gama sallar Idi, wasu kuma suka ce lokacin da ya je zai jifan shaidan. Ala ayi halin dai wa'annan da wa'ancan ayoyin guda biyu da wannan surar lalle a lokaci ɗaya suka sauka.
Salamu.
Na'am.
Aya ɗaya ne suna cikin duka aya ɗaya ne.
Ok, aya ɗaya ce ko?
Hurimat alaikum maitatu.
Na'am, aya ɗaya ce. Wato sai dai jumlolin guda biyu ne.
Na'am.
Jazakumullahu khairan. To wannan su ne a wuri ɗaya ne suka sauka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Hajjatul Wada. Shi yasa ma aka saukar da wannan sura ɗin. Sannan sura ce wanda ita ma tana da falala mai yawa. Ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wato da falalolinta kamar yadda zai zo nan gaba insha Allah. Wannan sura ita ta wato bayyana karewar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Domin Allah ta'ala ya gaya wa Annabi, ya ce masa duk lokacin da duk ranar da ka ga wato taimakon Allah ya zo, an yi fatahu Makka, kaga ƙabilu na Larabawa daga ko'ina suna musulunta, suna karɓar musulunci, wasu zo, wasu turo tawaga, a ce gari kaza gaba ɗaya an karɓi musulunci. To in kaga haka, to kwananka sun ƙare.
To ana nan, ana nan, ana nan, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai aka saukar masa da wannan surar. Wata ana saukar masa ya kira na Aisha, yake cewa lokaci na yayi, zan mutu. Na Aisha sai ta yi kuka. Tana gama wannan kukan kuma sai aka ga ta yi dariya. Wato ya kira ta yake gaya mata rayuwata ta kusa karewa, shine sai ta yi kuka saboda rabuwa da mahaifinta. Sai kuma ya ce mata bayan haka, sannan kuma bayan na tafi ke ce ta farko wanda za ki haɗu da ni a lahira, bi ma'ana ke ce za ki bi ni bayan na mutu, ke ma za ki mutu. Kuma sai ta yi dariya. Wani kaulin kuma aka ce ya gaya mata abubuwa guda biyu, wato ke ce shugaban matan aljanna, sannan kuma da na mutu ke ma za ki biyo ni, saboda shauƙin tarayya take da mahaifinta, tana jin daɗin zama da shi. Shi yasa wato da ya ce mata in ya mutu ita ma za ta mutu ta bi shi, kaga ita daɗi ta ji har ta yi dariya. Kaga da yake su manya ne, suna da garanti. Amma kamar ni kai yanzu aka ce zan mutu yanzu yanzu nan, ina ganin ga tarin laifuka da ne, ai na ce ya rabbi a jinkirta mu in tuba tukun, saboda zunubai sun yawa. Amma sufa kullum cikin ibada. Haka nan sahabbai da yawansu, da zaran ka ba shi zaɓi, shin rayuwa a duniya ko kuma tarayya da annabi, ya ce annabi kawai. To haka ta yi kuka lokaci ɗaya kuma ce dariya. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi saboda ya ga saukar wannan sura sai kira ta yi mata wasiya kenan, ya gaya mata haka nan saboda abin da ke cikin surar. Abdullahi dan Abbas yake cewa Sayyidina Umar yana tafiya da ni majalisar dattawa, mu je mu zauna ana ta hira, ana ta tattauna kan abin da ya shafi addini. Har wata rana sai aka kawo bayani akan idza jaa nasrullahi wal fath. Ake tambayar manya-manyan sahabbai, ana cewa wannan sura wa ya fahimce ta, wa ya fahimci dalilin ta, mai ta kunsa, kowa ya faɗa, kowa ya faɗa. To daman kafin haka in sai na Umar ya zo da Abdullahi dan Abbas yana ɗan ƙaramin yaro yana jan shi, wato dattawan suna jin haushi, kullum kana zuwa mana da yaro bai kai ko ina ba, ka dinga zuwa mana da shi nan majalisa. To rannan kuma sai Allah ta'ala ya kaddara abin da zai faru zai faru. To duka kowa ya faɗi abin da ya fahimta game da surar. Can kowa ya gama sai na Umar yake cewa to kai fa Abdullahi kana da abin da zaka faɗa? Sai ce eh, akwai abin da zan faɗa. Ni ina ganin wannan surar dalilin saukata shine wato rayuwar manzon Allah ta ƙare. Yana faɗa kowa hankalinsa kawai sai zo gurin, kowa sai ce ƙwarai. To daga nan fa aka fara girmama Abdullahi dan Abbas, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ce Allah ya fahimtar da kai fassarar Alqur'ani. Shi yasa duk wata aya da aka jawo farko sai ka ji an ce Abdullahi dan Abbas ya ce, sannan ka ji Abdullahi dan Umar da sauransu. Domin suna nan suna da Abdullahi Abdullahi din kuma yara matasa, abadil kenan ake kiransu. To saboda abin da ke cikin surar shi ya bashi ya fahimci lalle wannan sura wato ana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gaya masa lokacinsa yayi. To shine za mu karanta insha Allah yanzu. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji subhanahu wataala ya fara wannan sura da zarf na zamani kenan, ce idza jaa nasrullahi wal fath, idan wato nasarar Allah subhanahu wataala ya zo da buɗe. Nasarar Allah shine taimakon Allah subhanahu wataala ya taimaka musulmai game da duk yaƙe-yaƙe da suke yi, suna cin nasara. Sannan addinin musulunci yana samun tagomashi. Sannan wal fath, wato wannan ƙaulan wahidan malamai sun yi rinja akan fatahu Makka, amma kuma ya iya yiwuwa a ce duk wani buɗe da musulunci yake samu a wannan lokacin, banda fatahu Makka din ma kaɗai, duk sauran buɗe da musulunci yake samu har da shi yake nufi. Amma karan fari Ana nufin wal fathu ay fatahu Makka, saboda an yi fatahu Makka sannan wannan sura ta sauka. Tunda lokacin da aka yi fatahu Makka, ai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo me, wato ya zo yin umara, a lokacin aka yi wannan fatahu Makka. Na farko sun taho za su yi aikin hajji, kafirai suka hana su, sai aka sanya yarjejeniya sai wata shekara. To da ta dawo kuma, wato annabi sai ya zo yin umara a wannan lokacin da aka yi fatahu Makka, ban manta ba. Wannan fatahu Makka ɗin nan ne aka yi abin da aka yi. To daga nan kafirai suka ce idan dai annabin Allah in ya shigo garin nan, in dai na Allah ne, wanda ba su da alaka da annabin kenan, da na gefe da gefe da garuruwa da suke a gefen Makka, yake cewa in dai ya yi nasara akan mutanen nan, ko da da yaƙin su yayi, to annabin Allah ne. To sai kuma ya shigo Makka ya yi nasara a kansu ba tare da an kashe kowa, ba tare da ko bulala an ɗaga wani ba. Gaba ɗaya Allah ya jefa musu tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sannan kuma ya yi musu irin abin da ya saba yi, ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan kana aminan, duk wanda ya shiga cikin harami kana aminan, yake ta gaya musu haka. Sai ga kafiri a guje ya shiga gidan Abu Sufyan ko ya zo Ka'aba, tunda sun san annabi baya ƙarya, baya yaudara, in ya faɗa ya faɗa. To ta nan kawai wasu gaba ɗaya suka musulunta ta wannan dalilin. Ko Abu Sufyan ma ta nan ne ya musulunta, shi ma kafin haka ba musulmi ba ne ba. Ta shi aka sha gwagwarmaya, musamman shi ne jagoranci gazwatul Khandaq, gazwatul Ahzab kenan, shi ne jagoranci wannan yaƙin. To amma kuma kaga da aka yi Fathu Makka sai ya musulunta. To wannan dai shine idza jaa nasrullahi wal fath, sai Allah ta'ala ce wa ra'aitan nasa, zaka ga mutane yadkhuluna fi dinillahi afwajan, zaka ga mutane suna shiga cikin addinin Allah afwajan, jama'a jama'a. Afwajan jam'in jam'i ne, akwai jama'a shine jam'i, akwai alfauju sannan jam'in jam'i, sannan kuma akwai afwaj jam'in wancan jam'in jam'i din. Wato dai kamar ka tara mutum biyar a dunkule, mutum uku kai a dunkule, kaga jam'i ne ko? Sannan kuma sai ka tara biyar biyar sau uku ko sau huɗu, kaga su jam'in wancan ne sun fi shi. Sannan sai ka tara irin wa'annan ɗin, ka dunkule biyar biyar ɗin nan guda uku su zama ɗaya, to sannan kuma ka yi kashi kamar shida, da su ne jam'in jam'in jam'i, abu mai yawa kenan. Wato ta ko'ina ba mutum ɗaya ke shigowa ya ce a bani musulunci ba, a'a, wani wurin gari guda za a taso gaba ɗaya su zo gaba ɗaya shugabansu ya ce a ba su musulunci, sai a ba su kalmar la ilaha illallah. Yana faɗa su ma gaba ɗaya mutane suna faɗa, ana lakkana wa shugaban, da shugaban ya faɗa su kuma sai su faɗa gaba ɗayansu. To kowa ya karɓi kalmar shahada a lokaci ɗaya, ba wai ana bin su ɗaya bayan ɗaya ba. To kaga jama'a jama'a kenan. To kaga wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, za ga mutane wato suna shiga cikin wannan addinin afwajan, jama'a jama'a. To idan kaga haka din, to fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. In dai kaga wannan al'amuran sun faru, kaga nasarar Allah ta zo na ɗaya kenan, kaga an yi fatahu Makka na biyu kenan, kaga kuma mutane suna zuwa suna karɓar addini jama'a jama'a ba daidai ba, to daga wannan lokacin ka sani aikinka ya kare, ka gama mana aikinmu in ji Allah, yanzu kuma za ka koma zuwa gare mu. To don haka sai aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam zikirori da zai yi a madadin me, tunda wahayi ya kare, yanzu ga abin da zai yi. Aka ce masa fasabbih bihamdi rabbika, ka rinka wato tasbihi kana mai gode ma Ubangijinka, kana ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi ko subhanallahi alazim. Sannan kuma mi wastaghfirhu, ka rinka neman gafararsa, kana cewa astaghfirullah, Ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, ko sayyidul istighfar, ko wanne dai. Bayan saukar wannan sura aka ce daga wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wato sai aka ga ya canza hali. Duk inda yake sai ka ji yana wannan al'amura: subhanallah bihamdi, astaghfirullah alazim, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, astaghfirullah alazim. Duk inda yake, sai dai idan wata magana yake, yana kammala wannan maganar abin da zai koma yi kenan. Yana kammala wancan magana ko wancan aikin, yana fitowa daga ban ɗaki ne, ina ne, ya gama cin abinci, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayh. Haka haka tun daga wannan ranar har ranar da Jibril ya kawo masa abin nan, malakul maut ya kawo masa ziyara, abin da yake kenan. To kaga wannan surar tana karantar da kowa kenan. Duk mutumin da wato ya girma, duk abin da kake yi to ka san ka girma. Idan ka kai wasu shekarun, ka kalli jikinka, ka tambayi ƙasusuwanka, ka tambayi gaɓoɓinka, su ne za su baka labari. Shin kai yaro ne? Shin kai matashi ne? Shin kai babba ne? Gaɓoɓi za su baka labari. Ko ka ruga ka gani, jikinka zai baka labari kai waye. In ma zuciyarka yarinya ce, domin kun san akwai mutanen da za ka gansu manya amma zukatansu yara ne. Za ka gan shi dattijo amma kuma yana ayyuka irin na yara, yana maganganu irin na yara, yana wasanni irin na yara. Zuciyarsa ce yarinya, ga kansa gaba ɗaya fari fat, ga shi duk wanda ya kalle shi ya san ya tsufa. To amma abubuwan da yake kuma na yara ne, ya haɗu da yara su yi ta wasa da yara. Addini ko in kula ba ruwan shi. To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Amma ranar da ka san ka fara gangarawa, to wannan sura ta karantar da kai ga hikima. Duk inda kake sai ka lizimci me wannan tasbihin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne fa wanda an riga an gafarta masa komai da komai, abin da ya gabatar da wanda zai gaba. Amma tare da haka ɗin fa kenan fa shi bai da zunubi ba, amma me ku kalli abin da yake yi. Allah umarninsa fa fasabbih, da wannan fi'ilul amr ne, umarni ne, maza maza kai ta tasbihi, kana mai gode Ubangijinka, sannan kana mai neman gafararsa. Me dalili? Allah ce innahu kana tawwaban, saboda shi Allah mai yawan karɓar tuba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan da mun kalle shi, ai mun san tun da shi bai da zunubi, wato ba fa da shi ake ba, kawai da mu ake so ake dai mu koya daga hannunsa. Wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da ga manzon Allah yana yi, ku yi. Manzon Allah yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, khuzu anni manasikakum. Duk ayyukanku na ibada ku karɓa daga gare ni. To annabi ya yi wannan, to kai ma idan ka kai wannan shekarun kai ma sai ka fara, shikenan. Ko da wani lokaci mutuwa sai ta zo ma kana shirye, sai ka ga idan ka lizinci wannan ana gaba gaba sai ka ji baka jin tsoron mutuwa mala. Wallahi tsoron mutuwa zai kauce daga gare ka. Amma idan baka lizinci wannan ba, kana nan kana ta harkar duniya, da ka ga wani abun mutuwa tsoro zai kama ka. Amma wallahi in ka lizimci wa'annan shikenan. Za ga dattijan arziki, malamai, za ga kullum maganar mutuwan ma suke, ba sa tsoronta. Wasu ma Allah Allah suke ma ta zo ma ta ɗauke su, saboda sun san abin da suka tanada. To da haka idan rayuwa ta yi nisa, mutum ya raba ya fara gangarawa, to abin da ya kamace shi kenan. Duk inda kake zantutukanka ya zanto zantuttuka ne na alheri. Wa qulu lin-nasi husnan. Duk abin da zaka faɗa ga mutane, ka rinka faɗin abu mai kyau. Ka daina ƙarya, ka daina yaudara, ka daina zamba, duk gulmace gulmace gaba ɗaya ka daina.
Amma sai ga manyan mutane suna gulma. Wannan bai dace da babban mutum ba. Maganganu kala-kala, maganganun siyasa ba su bari ba. Wani ma za ka same shi maganar ƙwallo ake da shi da ɗansa. Ta wani ɗan kwamiti da aka yi, wai uba da ɗa kowane da kulob ɗinsa. Yaron uban yana zaune ya zo saboda za a kara yau. Ya ce, "Baba," amma ba ashar zan yi ba, zan da ya faɗa, zan maimaita, "Baba, yau za mu ci ubanku." Ni kuma uban bai ma fahimci wannan zagi ne ba. Ya ce, "Wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba." Kawai ya tashi da ana, sai aka fara musu kuma. Ai kaza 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 kaza. Shi da ɗansa ba wanda ya haifa ba. Da saboda kaga sharrin mai sharrin kallon ƙwallo ne. To amma inda ya ja girman sa fa, ya ce, "Kai, wannan ƙwallon bari in barta, na riga na girma, tun daga har ɗana shi ma na shigowa, to bari in kauce ne." In ma dole sai ya kalla, in akwai wani gidan da yaran ba sa zuwa sai ya je can, amma ina ba za su iya ba. Nan inda a shiga a kalla, idan aka kalla sai a fito a ƙofar ƙwallon kuma a yi musu. Idan aka yi musu a nan kuma, sannan kuma a je a ɗauko wayoyi kuma, nan ma a maimaita, sannan nan ma a ajiye wayoyin sai a yi musu kuma. Shi dai ƙwallon, wanda suka yi ƙwallon tuntun sun gama, amma su suna na har sati guda suna yi. Sannan kuma su wanda suka yi a cikin awa 1 ko awa 1 da rabi, an biya su miliyoyinsu, sun ƙunshi miliyoyin sun yi gaba, ko kuma ba za a biya ko sisi ba, sai dai ma zunubi da ake rubuta muku. Shi a wannan awoyin kawai sun samu kuɗinsu, ko kuma sun bar ku sati guda kuna ta hauka. Wanda shi ne kallon ƙwallo. Lagau kenan. To bai dace ba, ya kamata mutum ya san inda yake. Na'am, wannan shine ƙarshen tafsirin wannan sura. Ina so mu kammala surorin nan zuwa gobe insha Allah. Karanta mana sura ta gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Na'am, wannan sura, Suratul Masad, tana da sunaye ita ma da yawa. An ambace ta da Suratul Masadi ko Suratul Tabbat ko Suratul Abi Lahabi ko Suratul Lahab. A Qur'anin Warshu Suratul Lahabi ne. Sannan kuma wannan wanda muke tare da shi Suratul Masad. Sannan ita wannan sura ita ma kaulan wahidan Makkiya ce, a Makka aka saukar da ita. Wato wannan kuma abin da ya faru aka saukar da wannan sura, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya hau kan dutse a cikin garin Makka. Da ya hau kan dutsen nan, wato sai ya kira irin daman sun saba su Larabawa. Wato idan kana ganin wani abu zai faru ko kuma akwai wasu da suka tinkaro garinku za su kawo muku ko hari ko makamancin haka, ko kuma wani bala'i ya tinkaro gari, to sai a samu wani mai murya sai ya hau kan dutse, sai ya kira da babban murya, ya ce, "Ya ku mutane," to kowa zai ji saboda kan dutse ne. Sannan kuma sauran duwatsun sai su amsa, kuma da asuba aka fi yin wannan abu. To haka suka gada dama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma wata rana da asuba sai ya hau. Da ya hau sai ya yi wannan kira, ya ce, "Ya sabahahu." Cewa sabahahu kenan kaga da sassafe ne, da asubahi ne, kowa ba wata hayaniya da ta tashi a lokacin wannan magana za a je ta kai tsaye. Ya sabahahu, wannan kira ne na Larabawa. Yake ce musu, "Yanzu ku bani labari, idan na ce muku ga abokan gaba sun biyo ta bayan dutsen nan za su zo su yaƙe mu a garin Makka, shin za ku gaskata ni?
Gaba ɗaya mutane suka fito, aka yi cincirindo, suka ce ƙwarai za mu gaskata ka, saboda kai amin ne dama, baka taɓa yin ƙarya ba, za mu gaskata ka. Sai ya ce musu to na ji, inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Yace ku sani ni mai gargaɗi ne a gare ku, wato saboda akwai azaba a gaba gare ku mai tsanani idan ba ku karɓi wannan addinin musuluncin ba. To dai faɗi haka, nan take sai Abu Lahab babbansa sai ce ka, sai ji haushi, sai ce tabban laka ya Muhammad, alihaza jama'atana, Allah ya tsine maka dan wannan abun shine ka tara mu a nan, ka hana mu baccin asubahi da muke baccin safiya, ka tashe mu daga bacci ka tara mu a nan, tabban laka alihaza jama'atana. To Allah ta'ala bai ji daɗin wannan lafazin ba. Nan take sai Allah ta'ala turo mala'ika Jibrilu da wannan sura ɗin. Aka ce bayan Bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Yace tabbat yada, hannayen Abi Lahab guda biyu, wato tabbat ta halaka, wa tabba shi ɗin ma kuma ya halaka. Wannan taukidi kenan. Domin idan aka ce tabbat yada abi lahabin yayi, hannayen Abi Lahabi sun halaka. Domin ka'idar larabci dama haka ne, za a ambaci wata gaba ta mutum ana nufin shi ɗin karan kansa. To nan ana nufin hannayen ma kuma daga nan ne, domin alyadu bakin nan shine alyadu, to yada ne hannu guda biyu. To nan saboda yada an shafe nonon nan, tabbat yada, yada yadaini kenan, ko yada ne, yada ne shine asalin wato suna, sai dai in wani abu ya gabace shi ko ya zama maf'ulun bihi ya zanto ya daini. Allah ya ce yadullahi, yadullahi magalulatun go yadullahi, wannan guda ɗaya kenan, yadu wahidun. Wannan kuma yada ne, hannaye guda biyu. Allah ce wato hannayen Abi Lahabi sun halaka, sannan shi ma ya halaka. Bi ma'ana abin da yake faɗa da abin da yake yi da harkokinsa da menene ɗinsa gaba ɗaya, wato shi halakakke ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya wannan magana saboda yana ganin ɗansa ne shi, saboda yana ganin yaro ne, ya san lokacin da aka haife shi kuma ɗansa ne. Inda shi Abu Lahab shine baban, shine yayan daban da ma Abdullahi din, kafin Abdullahi din ma akwai tsakanin baban Annabi da Abu Lahab akwai mutum biyu ai, akwai mazaje guda biyu. Abu Talib, Abu Talib nake so, Abu Talib ga Hamza, wa'annan biyun suna tsakaninsu. To kaga ko ai shi watakila Abu Lahab shi ya san girman baban Annabi din ma sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullahi, tunda wato kaninsa ne na uku, kaninsa ne na uku, ka san ya san shi kenan, to shi babansa ne. Amma duk da haka a wurin Allah yanzu ai tunda shi ya ƙi karɓi addini, shi ba kowa ba ne ba. Ya samu Allah ta'ala tun a duniya ya tsine masa, ce tabbata da abi lahabin wa tabba. Allah ta'ala ce ma agana an maluhu wa ma kasab. Allah ce lokacin da ya mutu zai mutu, ko ku lokacin da zai je kiyama, dukiyar da ya tara, dukiyar da ya tara, Allah ta'ala ce ba za ta wadatar da shi da komai ba. Saboda mutum ne wanda yake da dukiya, mutum ne wanda yake da kyau, kuma yana da kyau mutumin, sannan kuma ga dukiya. Shine ma agana an maluhu wa ma kasab. Allah ta'ala ce sayasla nara zata lahab, da sannu zai shiga cikin wuta, wutar kuma za ta lahabin, ma'abociyar harsuna. Shi yasa ma aka ce tabbata da Abu Lahabin, Abi Lahabin. Anan ana kiransa Abu Lahab, wato baban harshen wuta, baban harshen wuta.
Saboda aka ce shi yana da haske, fuskarsa tana da haske sosai, mutum ne mai kyau, wato fuskarsa tana walƙiya, amma kuma sai zama na banza. Ya sa ma har tun asali ake kiransa baban harshen wuta kenan, wato saboda walƙiyar da fuskarsa take. Sai kuma aka ce sai kuma nau'in azabar da za a narkar da shi a ciki, sai aka ce wutar za ta lahabi, daidai jinsin mai sunansa Abu Lahabin. Sai kuma mai sayasla naran za ta lahabin, da sannu zai shiga cikin wuta ma'abociyar wato balbal tana ci kenan. Allah ta'ala ce wa imra'atuhu hammalatal hadab, tare da matarsa hammalatal hadab wanda ke ɗaukan kirare, wato mata ce aikinta a nan duniya. Farko dai wato ta sha ɗaukan ƙaya ta kai kan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake bi, sannan kuma ta ɗauko kaya ta sanya ƙofar gidan Annabi in ya fito sallah asubahi ya taka akan hanyarsa, ta sanya ya taka, ta sa duwatsu ko gumagumai na ba wato guntattakin itace saboda Annabi ya tuntuɓe, haka take ta yi. To sai aka ce ita hammalatul hadabi. Sannan kuma wasu suka ce hammalatul hadabi ita ce wato ta kai gulma wannan gidan, daga wannan gidan ta ɗauki zancen wannan gidan ta kai wancan, shi yasa aka kira ta hammalatul hatab, mai ɗaukar kiraren wuta. Wato gulma kamar wuta ne ta kunna a wannan gidan, da ta kunna ta ta kama sai ta sake ɗaukanta sai ta kai wancan gidan, shi ma sai ta ƙona shi, can ma sai ta kai, sai take ƙona gidaje da gulma. To shine ake kiranta hammalatul hatab. Sai Allah ta'ala ce to siffanta a lahira kuma tun daga aikin da ta yi a duniya ita ma fi jidiha hablum min Masad. Wannan ita wato wannan igiyar take ɗaura kaya ko itace ta kai ta zuba, to wannan igiyar sai aka yi ce to nau'in azabanta ita ma haka. Fi jidiha, a cikin wuyanta, a cikin wutar jahannama, hablum min Masad, wato akwai wata irin igiya ta wutar jahannama wanda aka tanada don ita kaɗai wannan matar, ita kaɗai za a ɗaura wannan igiyar, saboda don ita aka yi ta, saboda sakamakon aikin da ta yi a nan duniya. Gulma. Fi jidiha hablum min Masad. Wannan shine ƙarshen wannan sura, insha Allah kuma za mu dakata a nan saboda lokaci ya riga yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada, abin da ne kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya fi min da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.